Wallahi ƙarya yake, ni ban ma san shi ba.
Ka ji matsalar ko? Shi yana cewa ita ce ma ta sa suka sace ta dan a damfare ka, ita kuma tana cewa bata ma san shi ba. To kaga kotu ce kawai za ta raba wannan dambarwar. Gobe da sassafe za mu tura su kotu. Ummi, ki kwantar da hankalinki, kin ga na yi iya bakin ƙoƙarina amma mutanen nan sun hana ni belinki. Ki yi haƙuri ki kwana, kwana ɗaya ne kawai za ki yi. Gobe insha Allah da sassafe zan zo na tafi da ke kotu. Kuma na miki alƙawarin zan samo miki ƙwararren lauya wanda zai kare ki a kotu.
Au John, da bakin ma kake cewa mai haƙuri na kwana a nan?
To Ummi, ya zan yi?
Ka ji irin saurayen da suke gurin nan kuwa?
Ki yi haƙuri, zan je na samo miki maganin sauro sai ki lallaɓa.
Na faɗa maka John, ni ban yi komai ba, ni ban yi komai ba.
Ba wannan maganar ake ba, ai ko baki komai ba tunda kin riga kin shiga cikin suspect, dole a kai ki gaban alƙali.
Ba inda zan je, ni kawai ku rabu da ni na tafi gida.
Ga wata ta bani dariya, aha, ta kira ruwa ya ƙare a kanta, aha.
Kai, wannan wani irin iskanci ne? A police station fa kuke. Police station ba studio ba ne kuma ba club ba ne. In ka kuskura ka sake mana waƙa sai na shigo ciki na kakkarya maka ƙafafuwa.
Kai kuma saboda tsabar ni kaɗai ka tsana, magana ta kawai ka jiyo.
Au yanzu tafiya za ka yi?
A'a, zama zai yi tunda tare aka haife ku.
Kai Janguɗa, duk kai ne ka jefa mu a wannan halin da muke ciki. Kai ne ka ce ba za a taɓa kama mu ba. Yanzu ya aka yi haka?
Kai dai kawai ka bari, ai waccan munafukan yarinyar ce ta yaudare ni. Kawai dai daɗin da na ji ita ma ta shigo hannu.
Ni yanzu tsoron ma da nake ji kan na je ka ɓace ka bar ni a nan ni kaɗai.
Tsohon zance kenan. Ai tun daga inda jami'an tsaron nan suka kamo mu, nake ta ƙoƙarin ɓacewa amma abin ya ƙi aiki. Ina ga fa sai dai mu yi bigi da ka.
Ta yaya kenan?
Yaya ruwa yake idan aka kewaye shi amma ka bar masa 'yar siririyar ƙofa?
Ta wannan siririyar ƙofar zai zirare ya wuce.
To mu ma haka za mu yi.
To ai nan babu wannan siririyar ƙofar, daga ƙarfe sai ƙarfe.
Kalli nan ka gani.
Wai ta nan za mu wuce? Amma ba ka da hankali. Wannan ai ko ɓera ba zai iya wucewa ballantana ɗan adam.
Matsala ta da kai kenan, kai baka da dabara, baka da lissafi, baka da calculation a ƙwaƙwalwarka.
To ta yaya za mu fita? Ta yaya?
Ka yi shiru ka ji. Sai dare ya raba za mu tashi tsakar dare mu ƙara a ƙofar nan girma. Saboda matuƙar gari ya waye aka kai mu gaban alƙali, a radun Allah hukuncin ɗaurin rai da rai zai yanke mana.
Jangudo, Ali, kuna tunanin ba mu ji abin da kuke ƙullawa ba? Zan ba ku shawara, idan kun ga dama ku ɗauka, idan kuma kun ga dama ku yi duk abin da kuka ga dama. Kar ku kuskura ku yi yunƙurin guduwa daga cikin nan. Jami'an tsaron Australia ba irin na Najeriya ba ne. Police station ɗin nan da kuke gani a kewaye take da jami'an tsaro, kuma kowanne a cikinsu ɗauke yake da bindiga, kuma a shirye suke su yi harbi.
Duk dai abin ku ai sai mutum ya aikata laifi sannan za a hukunta shi ko? Ni kun ga kwanciyata sai da safe.
Jangudo, Jangudo, Jangudo.
Inna lillahi, mutum ko aljan?
Ni ba mutum bace kuma ba aljana bace, ni fatalwa ce.
To ni kuma me haɗi na da fatalwa?
Kira na kai.
A radun Allah ni ban kira ki ba, ni ban ma san ki ba Radu.
A wannan lokacin da kake ƙoƙarin bacewa, kiran duk wata fatalwa ta doron duniya kake yi, saboda ƙarfin layar zanen nan da take hannunka.
To yanzu ki je ki sallame su ki she su tafi, na gode.
Ai ba za su taɓa tafiya ba har sai sun ganka.
To kin sanya za a yi? Ku yi dabarar yadda za ku fitar da ni daga cikin nan.
Zan ɗauko maka makullin, kai kuma sai ka yi dabarar buɗewa.
Yauwa 'yar gari!
Amma fa duk wanda ya farka a cikin masu baccin nan ɓacewa zan yi.
Ai yanzu duk sun yi bacci.
Kai, su waye a nan?
Fatalwa ce.